Kamar yadda nake faɗi kullum, idan muka dubi irin services da irin faculties da irin departments da facilities da ke masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka gina shi, ba a yanzu ba, shine zai fassara maka haka ya kamata masallaci ya kasance, yana bayar da irin waɗannan services, yana da irin waɗannan facilities, yana da ire-iren waɗannan faculties. Kaga dai an gina shi a matsayin masallaci ne, ana sallah a ciki, ana taro a ciki, ana karantarwa a ciki, ake shari'a a nan, ake sallar gawa a nan, ake ɗaurin aure a nan, ake sulhun musulmi, asibiti a nan yake, kasuwa a jikin shi take, duk wasu al'amura in suka taso musulmi a nan ake yi. Wannan yana faɗakar da kai da ka zo za ka gina masallaci a yau, haka ake gaya maka masallaci yake a musulunci. Mana masallaci ba wani kango ba ne kaɗai a tsaye wanda za a zo a haɗu a yi sallah ba tare da samarwa da masallaci waɗannan abubuwa a tattare da shi ba. Saboda haka al'ummar mu ta musulmi, musamman mu Hausawa a nan arewacin ƙasa, to mu yi ƙoƙari mu gane me ake nufi da masallaci. Ba wai sunan zaka kiyaye ba kawai, an ce almasjid, wurin yin sujuda, sai ka ɗauka kaɗai wurin yin sujudar ake nufi a yi. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai masaukan baƙi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama in yi baƙi musulmi ana saukar su a wurin, idan yi baƙi kiristoci ana saukar su a wurin, idan aka kamo wani ribataccen yaƙi ana ɗaure shi a wurin. Kenan ya nuna daga cikin muhimmancin masallaci a samar da wuri da za a kira shi a matsayin cell ko kuma a matsayin prison. Duk waɗannan akwai su a cikin masallatan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka dubi masallatanmu a yau, galibi tun daga masallatai na salawatul khams har masallatai waɗanda za ka iya cewa na sallar Juma'a, a yau babu irin waɗannan facilities, babu irin waɗannan faculties a tattare da su. Daga ina kuskuren ya faru? Shine in mutum ya tashi gina masallaci baya bincikar yaya Annabi ya gina.